Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels, wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce al'amura na ƙara rincaɓewa a Najeriya a yayin da rashin abinci ke haifar da matsalar tsaro. Sarkin Musulmin ya bayyana haka ne a jihar Gombe a ranar Alhamis a yayin taron samar da zaman lafiya na ƙasa da kwamitin da'awa na Najeriya ya shirya. Sarkin Musulmin ya ce duk mai jin yunwa a lokuta da dama yakan zama fusatacce a rayuwa. Matsalar Najeriya kullum gaba take ƙara yi. Kada mu yaudari kawunanmu mu riƙa cewa al'amura na gyaruwa, abubuwa ƙara taɓarɓarewa suke yi. A cewar Sarkin Musulmin, abin da muke fuskanta a ƙasar nan shine ba ma gaya wa kawunanmu gaskiya. Babu addinin da ya ce a kashe kowa. Ta'addanci, sace-sacen mutane, 'yan bindiga waɗanda suke tsayar da kasuwanci a ƙasar nan saboda mutane ba sa iya tafiye-tafiye a cikin aminci. Mutane da dama na cikin yunwa saboda ba sa iya sayan abinci su ci. An tabbatar da samar da abinci saboda mutanen da suke da rauni, a cewar mai alfarma Sarkin Musulmi. A nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ta ce jiragen yakinta sun yi lugudan bama-bamai akan sansanonin 'yan fashin daji da ke cikin jihar Zamfara, har ma sun kashe akalla 78 daga cikinsu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, Air Commodore Edward Gabkwet ya fitar, sojojin saman sun ce wasu daga cikin 'yan fashin dajin sun tsere a yayin samaman. Sanarwar ta kara da cewa haɗin gwiwar dakarun tsaron sun kwashe tsawon kwanaki 3 tun daga ranar Litinin har zuwa Laraba suna lugudan wuta akan 'yan fashin dajin waɗanda suka addabi yankin. A cewar rundunar sojin, lugudan bamabamai ya shafi sansanonin 'yan fashin daji da ke cikin dajin Kuyambana, kudu da garin Ɗan Sadau a cikin ƙaramar hukumar Maru. To a makwabciyar jihar Katsina kuma, gwamnan jihar ne Aminu Bello Masari ya bayyana damuwa akan yadda 'yan bindiga ke kai hare-hare a ƙananan hukumomin jihar sa akalla 10 a kowace rana, inda suke kashe mutane da kuma yi wa mata fyaɗe. Masari ya koka ne a yayin da ya karɓi bakuncin shugaban rundunar sojin ƙasar Laftanar Janar Faruku Yahaya a fadarsa, inda ya buƙaci sojojin da sauran jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen shawo kan matsalar domin komawa barikokinsu. Masari ya ce ba sa iya bacci saboda irin tashin hankalin da suke fuskanta ganin irin labaran da suke samu daga ƙananan hukumomin. To yanzu dai muna jihar Katsina, inda rundunar 'yan sandan jihar ta kama wasu matasa su biyu da ake zargi da yin safarar mutane, sa'an nan ta ceto wasu mutanen 14 daga hannunsu. An kama Salmanu Sani da Muntari Magaji a yayin da suke ƙoƙarin ɗaukar wasu mutane 14 a ƙaramar hukumar Mashi ta jihar Katsina domin tsallakawa da su ƙasashen Turai ta hanyar bi da su ta cikin ƙasar Libya. Da yake jawabi a taron manema labarai a shakwatar rundunar da ke Katsina, kakakinta SP Gambo Isa ya ce 11 daga cikin waɗanda za a yi tafarar tasu mata ne, a inda sauran ukun suka kasance maza. Ya bayyana cewa an yi niyyar safararsu ne domin su yi aikin bauta tsawon shekara guda ba tare da ko sisin kwabo ba, daga bisani kuma su sami 'yancin cin gashin kansu. SP Gambo Isa ya ce rundunar ta sha alwashin gurfanar da duk wanda ke da hannu a cikin wannan lamari a gaban kuliya.
Lokacin da Allah ya ba mu nasara muka kama wasu gungun masu safarar mutane waɗanda kuma aikinsu ne su ɗebi mutane su shiga da su tun daga Najeriya zuwa Libya har ƙasar Turai, inda za a tsallaka teku. Kuma wannan abu ya faru ne a jiya lokacin da 'yan sanda suke gudanar da sintiri a ƙaramar hukumar Mashi, kuma Allah ya ba su nasara suka tare wannan mota shaƙe da waɗannan bayan Allah da kuke gani su 14, 11 daga cikinsu mata ne, uku daga cikinsu maza ne. Kuma waɗannan mutane su da nake gaya muku 11, akwai a cikin 14 nan akwai mutum biyu waɗanda su suka yi safararsu. Kamar yadda muke gudanar da bincikenmu, sun yi bayani, suka ce 'yan uwansu da suke zaune a ƙasar Libya da sauran wurare su suka haɗa su da waɗannan waɗanda suke kira ejoji, su wannan ejen suka ba su namban waya suka kirawo su, sai su ba su gan su ba, amma za su buga musu waya sai su ce ku zo wuri kaza. Tun daga kudancin Najeriya har suka zo Abuja suka sauka, wata motar ta zo ta ɗauke su aka kawo su Kano.
Daga Kano wata motar ta zo ta ɗauke su aka kawo su Katsina.
Nan kuma wata kotun majistare da ke Yola, babban birnin jihar Adamawa, ta aike da Aminu 'Yar Aduwa, ɗa ga marigayi Shehu Musa 'Yar Aduwa, zuwa gidan yari. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa kotun ta aike da matashin ne mai shekaru 36 gidan maza a bisa zarginsa da kisan wasu mutum huɗu a yayin wani hatsarin mota da ya auku a birnin na Yola. Aminu 'Yar Aduwa ɗalibi ne a jami'ar American University of Nigeria da ke Yolan, kuma kotun tana zarginsa ne da yin tuƙin ganganci a ranar 23 ga watan Yunin shekarar 2021 da muke ciki. Sai dai matashin ya musanta zargin, yana mai cewa babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. Kwamitin amintattu na babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya PDP ya kammala wani zama da ya yi ba tare da cimma matsaya ba akan murabus ɗin da waɗansu mataimaka ga 'yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar su bakwai suka yi. A taron da kwamitin ya gudanar a ranar Alhamis, ya ce zai sake yin wani zaman inda yake sa ran samun mafita. Jam'iyyar ta PDP na fama da rikicin cikin gida, har wasu na kira ga shugaban jam'iyyar na ƙasa Uche Secondus da ya sauka daga kan mukaminsa. Bayan shafe fiye da sa'o'i 3 ana tattaunawar sirri, haka 'yan kwamitin suka tashi ba tare da yanke wata shawara akan waɗansu manyan rigingimun cikin gida da suke addabar jam'iyyar ba. A nan kuma shayar da nonon uwa zalla tsawon watanni 6 da haihuwa yana ƙara wa jarirai ƙarfin garkuwar jikinsu. Hakimin ƙaramar hukumar Kiyawa kuma ɗan masanin Dutse shine ya bayyana hakan sa'ilin da yake gabatar da jawabi wajen bikin zagayowar makon shayar da yara nonon uwa. Wakilinmu Sadiq Ilyasu na ɗauke da cikakken bayanin.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 1 zuwa 7 ga watan Agusta kowace shekara a matsayin makon shayar da nonon uwa zalla. Ƙungiyar tallafawa ƙananan yara ta Save the Children ce ta shirya bikin domin jawo hankalin kan mahimmancin shayar da nonon uwa a ƙaramar hukumar Kiyawa ta jihar Jigawa. Mahimmancin shayar da nonon uwa zalla shine makasudin da ya tara wa'annan jama'a a nan fadar hakimin Kiyawa da ke nan jihar Jigawa. Masana na ba da shawarar cewa a shayar da nonon uwa zalla tun daga lokacin da aka haifi yaro har tsawon wata 6 na da fa'ida ga lafiyar wa'annan yara. Dan masanin Dutse, wanda shine hakimin Kiyawa, ya bayyana muhimmancin shayar da nonon uwan zalla tsawon watanni 6 da haihuwar yaro.
Daga ranar 1 ga watan Ogas zuwa 7 ga watan Ogas biki ne na sati guda da ake yi da zimmar wayar da kan musamman iyaye mata da kuma iyaye maza don su san muhimmancin shayar da yara nono zalla har zuwa wani mataki na rayuwa, musamman don an san cewar yin hakan yana taimakawa wajen kawar da cututtuka da yawa, wajen ƙara ƙarfin yaƙar cututtuka a wajen yara, wato yana ƙarfafa garkuwar jikinsu kenan.
Shi ma shugaban kula da shirin na Save the Children a jihar Jigawa ya bayyana cewar shayar da nonon uwa zalla na ba da kariya ga cutar tamowa da limoniya da ke addabar yara a jihar.
Kamar da muka sani cewa akwai ita Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Hukumar Lafiya suka ware rana daga 1 ga watan Agusta zuwa 7 ga wata domin a tunatar da jama'a al'umma mahimmancin shayar da yara nonon uwa. Kamar da muka sani cewa jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohi wadda suke da matsala ta tamowa, kuma ɗaya daga cikin hanya da aka tabbatar da cewa in an inganta ta za a yi maganin wannan tamuwa shine shayar da yara nono zalla da farko daga haihuwa zuwa wata 6. Wannan yana da mahimmanci sosai saboda nonon uwa ya ƙunshi dukkan wani abinci ko kuma wasu sinadarai na abinci da ɗan jiki yake buƙata.
Shayar da nonon uwa zalla na ƙara shakuwa tsakanin jariri da mahaifiyarsa, haka zalika yana ƙara kariya ga garkuwar jikin jariri. Ana fatan iyaye za su kula da wannan alfanu domin ceton 'ya'yansu. Sadiq Ilyasu, labaran Channels.
Sannan kuma alƙalaman da hukumar daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya ta fitar a ranar Alhamis sun nuna cewa ƙarin mutum 566 sun kamu da cutar corona. Zuwa yanzu dai gaba ɗaya adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar a Najeriya ya kai mutum 176,577, ko da yake an sallami mutum 165,323 da aka tabbatar cewa sun warke, sai mutum 2,178 da suka rasu. A baya bayan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira da Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa. Jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar Alhamis sun hada da Lagos mai mutum 283, sai Akwa Ibom mai mutum 88, sai Oyo mai mutum 62, Rivers ma na da mutum 62, birnin tarayya Abuja na da mutane 18, Ogun na da mutum 17, jihar Ekiti na da 12, Kwara na da 11, Filato na da 6, Zamfara na da 3, Kaduna na da 2, Katsina ma na da guda 2. To dangane da wannan batu na corona, hukumar lafiya ta duniya WHO ta bayar da tallafin na'urar taimakawa numfashi 26 tare da na'urar auna ɗan yatsa ga Najeriya domin taimakawa marasa lafiya da ke fama da corona da aka killace kuma waɗanda ke jinya a gidajensu. Wakilin hukumar Dr. Walter Kazadi shine ya gabatar da na'urorin ga ministan lafiya na ƙasar nan Dr. Osagie Ehanire a ranar Alhamis a Abuja. Kazadi ya ce Najeriya ta yi ƙoƙari ta fuskar yadda aka shawo kan corona da kuma yadda aka yi komai akan lokaci akan corona da ta fuskanta har sau biyu. A cewarsa, yanzu da Najeriya ke fuskantar shiga corona na uku, ana sa ran kowa zai taka rawa da ta dace. Ya ƙara da cewa haka dai za su ci gaba da nuna goyon bayansu ga yadda ma'aikatar lafiya ke ƙoƙarin ƙarfafa ikon da Najeriya ke da shi na daƙile wannan annoba. To yanzu da muna kan wannan batu, inda hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce yawan mutanen da ke kamuwa da cutar corona da waɗanda suke mutuwa sanadin cutar ta corona na matuƙar ƙaruwa a nahiyar Afirka. Hukumar ta ce ta kaɗu da alƙalman mutanen da ke mutuwa sanadiyar cutar ta corona a nahiyar, inda ta ce ba a taɓa samun mace-macen corona kamar na makon jiya, wato kamar na makon jiya ba tun bayan ɓullar annobar. Kawo yanzu sama da mutane 6,400 ne suka mutu dalilin annobar ta corona, adadin da ba a taɓa gani ba a cikin mako guda. Ƙwararru a fannin lafiya na bayyana damuwa akan ƙaruwar mace-macen da kuma yawan masu kamuwa da cutar corona kullum a nahiyar, inda suka ce sabon nau'in cutar na Delta wanda ke da saurin yaɗuwa na ƙara bayyana a ƙasashen Afirka da dama. To da haka za mu taka birki a wannan shiri namu, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To amma kafin sannan za ku ji cewa Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince a kashe dala biliyan 1 da miliyan 400 domin gyaran matatun mai na Warri da na Kaduna. Ku biyo mu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa.
Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Majalisar Dattaswa ta Tarayya ta amince da kwangilar gyaran matatan mai na Warri da na Kaduna akan kuɗi dala biliyan 1 da miliyan 400. Ministan albarkatun mai Timipre Sylva shine ya sanar da haka bayan taron majalisar na ranar Laraba a Abuja, inda ya ce majalisar ta amince da kashe dala biliyan 1 da miliyan 400 domin gyaran matatar mai da ke Kaduna da kuma wacce ke Warri, wacce aka bayar ga kamfanin Saipem SP da kuma Saipem Contracting Limited. Kasafin kwangilar ya nuna cewa gyaran matatar mai ta Kaduna zai laƙume dala miliyan 586 da 900, yayin da ta Warri za a kashe mata dala miliyan 897 da 700,000. Ministan ya ce za a gudanar da aikin ne a cikin kashi uku, wato a bangarori uku. Aka kuma majalisar dattaswa ta amince da gwamnati ta sayi kaso 20 cikin 100 na hannun jarin matatar mai ta Dangote akan dala biliyan 2 da miliyan 760. Kamfanin fasahar sadarwar nan na Apple ya sanar da sabbin hanyoyin tsaro da za su riƙa bincika wayoyin mutane domin gano cin zarafin yara da sauran bayanai na batsa. Apple ya ce tsarin zai riƙa bincikar abubuwan batsa a manhajar aiko da sakonninsa da kuma kundin wato adana bayanan hotuna da ke kan wayar kafin a ɗora hotunan akan iCloud, ma'ajiyar Apple ta intanet. Za a kai karar duk wanda aka samu da saba dokokin da ga 'yan sanda. Wani kwararre a ɓangaren tsaro a intanet kenan yake cewa wasu kamfanoni da dama, ciki ko har da Facebook, na da irin wannan tsarin, amma suna yin nasu ne akan hotunan da ake ɗorawa a shafukansu. Kamfanin Apple shine na farko da ya zurfafa amfani da wannan tsarin zuwa kan wayoyi. A wani mataki na daban, za a dasashe sakonnin batsa da aka tura wayar da iyali guda ke amfani da ita, kuma za a sanar da iyaye idan ƙaramin yaro ya yi ƙoƙarin buɗe saƙon ko kuma aikawa da shi.
To daga ƙetare kuma, hukumomi a ƙasar Burkina Faso sun ce mutane 30 ne suka gamu da ajalinsu, a cikinsu kuwa har da sojoji 15, sakamakon wani ƙazamin hari da ake zargin 'yan ta'adda suka kai a kan ƙauyukan da ke yankin arewacin ƙasar. Ƙauyukan da ke kusa da iyakar jamhuriyar Nijar na fuskantar hare-haren 'yan ta'adda, domin ko a ranar Laraba da ta gabata fararen hula 11 ne aka kashe a yayin da aka sace shanu da kuma wasu kadarori. Sanarwar ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an tura ƙarin jami'an tsaro yankin tare da 'yan banga, abin da ya kai ga kashe sojoji 15 da 'yan sa kai 4 a yayin da aka kashe maharan su 10. Ma'aikatar tsaron ta ce yanzu haka yankin da aka kai harin na ƙarƙashin ikon sojojin gwamnati. To a nan ma rundunar sojin Afghanistan ta ce an kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Taliban tare da wasu mayaƙan ƙungiyar a yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa a birnin Lashkar Gah da ke kudancin ƙasar. Rundunar ta ce Maulayi Mubarak kwamanda ne na wani ɓangaren Taliban a yankin. 'Yan tawayen dai sun yi watsi da batun kisan, inda suka ce yana nan da ransa. Mazauna birnin sun ce 'yan Taliban na sace ma'aikatan gwamnati kuma ba a san yadda suke yi da su ba. Yankin Lashkar Gah, babban birnin lardin Helmand, na daga cikin biranen Afghanistan da dama da dakarun gwamnati ke ƙoƙarin hana mayaƙan Taliban ƙwace iko da manyan biranen yankunan. Daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon kwando ta Amurka ta tsallaka matakin wasan na ƙarshe na gasar da ke gudana a wasannin motsa jiki na Olympics da Japan ke karɓar bakuncinsu. Amurka ta samu nasarar ce bayan da ta doke Australia da kwallaye 97 da 78 a yayin fafatawar da suka yi a ranar Alhamis a zagayen wasan kusa da na ƙarshe. Kafin gasar ta bana, sau uku a jere Amurka ke lashe lambar zinare a gasar ƙwallon kwando da ke gudana a wasannin motsa jiki na Olympics da suka gabata, da suka hada da wacce China ta karɓi bakunci a birnin Beijing a shekarar 2008, da wacce birnin London ya karɓa a shekarar 2012, sai kuma wacce birnin Rio na ƙasar Brazil ya karɓa a shekarar 2016. Daga fagen ƙwallon kafa kuma, tauraron dan wasan Barcelona Lionel Messi ya kawo ƙarshen zamansa a ƙungiyar da ke buga gasar La Liga ta ƙasar Spaniya bayan shafe shekaru 20 a cikinta, wato a cikinta, sakamakon kasa amincewa da sabuwar yarjejeniyar kwangilar da ya kulla da ƙungiyar. Barcelona ta sanar da cewa duk da yarjejeniyar da ta kulla da tauraron dan wasan na Argentina, ba za ta iya aiwatar da kwangilar ba saboda dalilai na kuɗaɗe da kuma dokokin tafiyar da gasar La Liga. Ƙungiyar ta ce sakamakon haka Lionel Messi ba zai ci gaba da zama a ƙungiyar ba, kuma ɓangarorin biyu sun bayyana takaicinsu da matakin wanda zai kai ga sun rabu dutse a hannun riga. Wannan mataki ya kawo ƙarshen cece-kucen da aka daɗe ana yi dangane da makomar Messi, wanda a shekarar ta gabata ya buƙaci barin Barcelona amma ƙungiyar ta ƙi sallamarsa. Messi dai ya fara sanya hannu a kwangilar Barcelona ne a shekara ta 2000 sa'ilin yana da shekaru 13, kuma ya taka gagarumar rawa wajen ɗaga darajar ƙungiyar da kuma lashe mata kofuna a gasar La Liga da cin kofin zakarin nahiyar Turai. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Allah ya ba mu alkhairinsa.